Shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Abdulmuttalib Gidado ya tsokaci game da yadda Yahudawa suka ƙirƙiro ƙungiyoyin ta'addanci, suka je suka yi karatu a makarantun Musulunci, suke kimar rawani, suke shiga irin ta musulmai, suke ɗaukar bindiga suna afkawa musulmai. Abin takaici, wanda ake harbi yana kalmar shahada, mai harbin yana kabbara. Wannan ya ɗauki hankalin Turawa da yawa, sai suka fara bincike menene yake haddasa haka, ta za a yi duka suna kalmar shahada amma suna kashe juna. Bayan bincike sai suka gano cewa wanda ke wannan kisan mafi yawan su ba wai asalin musulmai ba ne, maƙiya addinin ne suka zo da nufin bata musuluncin. Haka zalika binciken su ya kai cewa suna yaudarar wasu daga cikin masu ƙaramin ƙwaƙwalwa da masu ƙaramin ilimi daga cikin musulman su saka su a cikin ta'addanci. Na jima da faɗin cewa da yawa daga cikin waɗanda suke jagorantar ta'addanci a ƙasar mu Najeriya da sunan addini an yaudare su ne ta hanyar wasu da suke gani Larabawa ne suna magana da harshen Larabci, ko ma wasu waɗanda ba Larabawa ba kawai Larabci suke ji. A zaton mutanen mu da yawa, inda mutum ya Larabci shi musulmi ne ko a'a, wani maganin sa yake kamar jikan annabi ne kawai saboda gani yake tushen su ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da wannan makiya addinin musulunci daga cikin Larabawa waɗanda ba musulmai ba, wasun su Kiristoci ne Larabawa, yayin da wasun su ma Yahudawa ne Larabawa, ko kuma Larabawa da suke hidimtawa Yahudawa. Idan kana bibiyar siyasar Isra'ila za ka ga cewa akwai Avichai Adraee, ba Yahudi ne amma Larabci yake ji tataccen Larabci. Mun riga mun yi magana akan Durus waɗanda Larabawa ne amma suna hidimtawa Isra'ila, kuma wasu mutane ne daga cikin musulunci aka ƙirƙire su amma wani addini suke yi mai zaman kansa, ba musulmai ba ne. Ire-iren waɗannan idan aka so a yi amfani da su cikin sauƙi za a yaudari al'ummar musulmai a jefa su a cikin ta'addanci. Malam ya maganganu masu muhimmanci yanda addinin musulunci yake ta faɗaɗa a Turai sama da ko'ina, da yanda a jiya ma na ga BBC sashen Hausa sun ce an fi sa sunan Muhammad a yanzu a ƙasashen Turai sama da ko'ina. Duk inda aka haifa wani jariri, adadin yaran da ake haifa waɗanda ake sa Muhammad yawan su kullum ƙara ƙaruwa yake. Wannan yana nuna maka yadda musulunci ake sassa ƙasa ta ƙarƙashin ƙasa amma yake ƙara toho. Haka zalika malam ya tsokaci game da ruwa. Za a yi yaƙin ruwa a cewar malam. Yaushe ne za a yi yaƙin ruwa? A halin da ake ciki yanzu ana yaƙin ruwan man fetur ne, yanda ƙasashen Turai ke jefa ƙasashe a bala'i domin su tatse tattalin arzikinsu na man fetur. To akwai lokacin da zai zo ba maganar man fetur ake ba, maganar ruwan sha ake. Domin bincike ya nuna cewa a cewar malam akwai lokacin da ruwa zai yi ƙaranci, Turawa su zo su riƙa bibiyar ƙasashen da suka fi ruwa suna yaƙar su domin kwashe ruwansu. Wannan yana cikin mafi girman abin mamaki da zai faru kenan a nan gaba idan wannan bincike ya tabbata. Ba tare ɓata lokaci ba, mun saka muku jawabin Sheikh Abdulmuttalib Gidado, ku ji komai daga bakinsa domin waƙa bakin mai ita tafi daɗi.
Duniyar yau da yake duniya ce civilization ta kai da wayewar duniya ta kai cewar ba za ka hana mutum ba ya yi bincika. Muna yanzu wata duniya ta balancing abubuwa, ta cewa civilization wayewa ta kai wayewa da ba za ka ji daga ɓangare ɗaya ba. Da ka ga Turai ai linke su aka yi dangane da musulunci, aka hana su saurare, aka fito da kalmar irhab wanda duk duniya terrorism ba wanda ya isa Turai gabaki ɗinsu ba su iya fassara ma me terrorism, ‘yan ta'adda. Abinda Turai kawai za ka fahimta in ka ji sun ce terrorism to musulunci suke nufi, ƙarya suke. Domin duk wani abin da musulmi ya yi, Kirista ya yi, Behude ya yi, Hindu ya yi, mai bautar wuta ya yi, amma shi ba a kiransa terrorist sai in musulmi ya yi. To sun yi wannan ne don su ɓata addinin musulunci. To suka gama komai, aka yi September 11, ana ganin don a yi tashwishin musulunci aka ƙirƙiri September 11, aka ƙirƙiri ISIS don a yi tashwishin musulunci, aka ƙirƙiri irin su Boko Haram da duk wasu ta'addojin ƙungiyoyi na musulunci. Duk wannan abin da ake nufi daga ƙarshe a yi tashwishin musulunci, a sawwara, a haska wa Turawa cewa musuluncin nan ɗan kisan kai ne, ɗan ƙona gidaje ne, ɗan halakar da mutanen da basu ji basu gani ba ne ba. Kawai ita ce natijar da ake so a tuna Turawan yamma. Domin ai da yawa daga cikin shugabannin ISIS ɗin ai Yahudawa ne da suka karanta addinin musulunci, kawai gemu suka bari suka yi ƙaton rawani da asuwaki suka riƙe bindiga. Wasu kwamandojin sojoji ne ma na ƙasashen Turai. Duk an yi wannan ne fa duk in su lokacin Ƙuraishawa iya abin da suka bayar na yaƙar Alkur'ani da yaƙan musulunci, to yanzu a wannan civilization ɗin an yaƙe mu ne ta kafofin watsa labarai.
An yaƙe mu ne ta tsirai da fitar da wasu ƙungiyoyi a cikinmu, wasu masu raunin fahimta su zo su ci karo su fitar da wani abu, wannan abun shi za a haska wa Turawa a ce to ga yanda musulunci yake. To a musulunci Turawa da suke faɗa akan haƙƙin dabba, haƙƙin sauro, haƙƙin dukkan wani abu, da suke magana akan right da human right da menene, aka zo aka haska musu wani addini ba abin da ya sani sai kisa, sai kashe mutane, ba za su kyamaci addini. To amma da yake Ubangiji maɗaukakin sarki zai iya kama mutum ta inda bai zata, wannan ya sa wasu daga cikin Turawa suka ce to wannan musulunci da ake shawwasha mana shi, to bari mu karanta shi mu ji ya yake. Da yawa aka sai wa'insu suka sayi translation na Alkur'ani da Turanci, wasu suka saurari abubuwan da Alkur'ani, sai gashi dubban mutane suna musulunta. Su gane Alkur'ani daban, hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam daban, shari'a daban, tasarrufat, wasu abubuwa da halaye da ɗabi'u na musulmi daban. Amma zahirin Alkur'ani dubu nawa ne akan suka karanta Alkur'ani suka musulunta. Yanzu ya zamanto cewa yanda ake shiga musulunci a Turai, babu inda percentage ɗin shiga musulunci ya fi yawa fiye da Turai. Yanzu ana hasashen cewa daula ta farko, ƙasa ta farko a Turai da za ta zama galibin ƙasar musulmi ne Belgium za ta zama, domin musulunci yanda yake tashi. Su Sweden, Ingila ɗin nan duk gabaki ɗaya mutane shiga musulunci ake, wanda ana zaton nan da 'yan wasu shekaru za ka wayi gari ka ga Turai ta zama aglabiyar Turai musulmai ne. Idan aglabiyar Turai suka zama musulmi, to shikenan duk wannan bala'in da ake khattata musulmi an daina. Ai mu daman saboda raunana ne, saboda 'yan zaune gari banza ne, saboda kasalallu ne, saboda ba mu iya komai ba, saboda 'yan taɓa kiɗa taɓa karatu ne. Shi ko bature in ya riƙe abu yi yake da gaske kuma da ilimi. Sun shiga cikin wannan abubuwan. To wannan yake nuna kenan duk uslubin yau ma da aka bi domin a tare Alkur'ani ko a tare musulunci, duk wani uslubi ba a bi. Zaka ga kai kana nan malami ne na addini, amma barbarar turani kana rushe musulunci kai baka sani ba. Da yawa wasu ai da kyakkyawan zuciya suke, an nuna musu jihadi ne, an nuna musu aljanna za a tafi, an karanto musu su ko ba ta su ake ba, ta wani abu da ake so a haska kan duniya ta amshi musulunci. Kai kana nan kana ta kabbara, a nuno ka ka shiga masallaci ka buɗe wuta kana kabbara, ka je kasuwa ka buɗe wuta kana kabbara. A ɗauki wannan hoton kawai a ce gashi yana Allahu akbar yana kisa. Da yawa daga cikin tura da aka kai musu irin wannan hotunan, wanda wani shi ya sa su ma suka ce bari mu karanta musulunci. A ya wanda ake kisa an same su ana kashe su suna la ilaha illallah, wanda suke kashe su suna cewa la ilaha illallah. Sai wannan wani irin abu ne. Yawa tura sun kawo wannan, ya wanda kake kashewa a masallaci yana cewa Allahu akbar, kana harbin sa kai ma kana cewa Allahu akbar. Suka ce anya wannan ba wata dirama ko na tanaqub, ai wannan kamar dirama. Ka zo mutum yana Allahu akbar, ka harbe shi da bindiga kai ma ka ce Allahu akbar. Addinin ku ɗaya, musuluncin ku ɗaya, kuma ka zo kana kiran Allah, shi yana kiran Allah kuma kana kashe shi. Wannan ya jawo wasu tura da yawa suka ce kai wannan akwai dirama a wannan lamarin, akwai dai wani abu fault a wani waje, akwai matsala da aka samu a wani waje. Domin a normal circumstances ba zai yiwu ba a ce irin wannan mutum addinin su ɗaya, yaren su ɗaya, garin su ɗaya, a masallacin da yake girmama ana kashe shi yana Allahu akbar, mai kisa yana Allahu akbar. Akwai wani abu. Wannan yasa suka fara binciken musulunci yana da wannan da yawa daga binciken sai kai su zuwa shiga musulunci. Kamar yadda malam yake tabbata a nan, arnan farko daman abin da suka ji tsoro kawai ƙa'ida guda ɗaya ce, kakka karanta, kakka saurara, ka a gaya ma. Dama ita gaskiya take, shi yasa kaga ko a nan gun lokacin da sunna ta fito ai me ake cewa, iya gudunka iya ladanka. In izala ta kafa mumbari a nan gun, wanda ya tsaya a ƙofar mazugal ya fi wanda ya tsaya a kara lada, wanda ya tsaya a ƙofar kwanar gidan Malam Aminu ya fi na ƙofar mazugal lada. Shine iya gudunka fa iya ladanka.
Ni na ji da bakin mutumin da yake cewa kar ku saurari ƙasar ɗin Malam Jafar, ya ce ya fi giya bugarwa. Wala haka ya faɗa da nafsul uslub, ya ce ya fi giya bugarwa. In dai ka ji shi to sai ka bi kawai da an tsit ka kashe shi kenan ka huta. To shi ita daman gaskiya haka take, in ana faɗar gaskiya haka take. Yace wa min arwa'i ma qara'atu annahu fi sanati al-khamisa min an-nubuwa. Yace yana daga cikin mafi kyawun abin da na karanta a shekara ta 5 daga ta'annabta, dakhala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam baitallahi al-haram. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya shiga ɗakin Allah, masallacin Ka'aba, wa raha sura da'ira ala ashaddiha bainaha wa bainal mushrikina. Wannan a wannan lokacin tsananin yaƙi da gwagwarmaya da kokowa tana kan tsananinta tsakanin shi da mushrikai. Wato abin yayi zafi a shekara ta 5, abin yayi zafi, zafin da ya kai Qurayshawa suna yaƙan musulunci. Manzala da yaje wa qara annabi sallallahu alaihi wasallam suratan najmi bi Makka. Manzala sallallahu alaihi wasallam a Ka'aba ya tsaya kawai ya fara karatun suratul najmi. Gabaki ɗaya Qurayshawa da suke wajen da mushrikai da musulmi duk suka tsaya, kowa ya shiru yana sauraron manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda a ɗabi'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa tsayawa a irin wannan mauƙifin ba, ya ɗaga murya ya karanta alƙur'ani. To don haka da aka zo ya manzo Allah ya tsaya ya ɗaga murya ya karanta, sai gabaki ɗaya waɗanda suke ɗawafi da suka saurara suka yi shiru. Wannan mutumin me zai ce? To yayin da ake tunanin me zai ce, sai manzo sallallahu alaihi wasallam bai faɗi ko kalma ɗaya ba, to sai karanta wan najmi. Malam yace walaka an tatakhayyal halawatal qur'an wa jalalahu hina yatluhu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ka sawwara yanda alqur'ani zai yi daɗi, yanda alqur'ani zai shiga zuciya, yanda zai kambama in wanda yake karanta shi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma wani alaramma wanda yake in yana karanta, in yana da murya zaka ji, to ina shi wanda aka saukarwa da sautin annabta yana karanta alqur'ani, ya zaka ji alqur'ani yana fita cikin zuciyar da ta yi imani da shi 100%, zuciyar da harshen da yake karantawa haka yake cike da shi a cikin zuciyarsa da gabansa. Wataƙila nan alaramma ni da nake karanta muku alƙur'ani, wataƙila a zuciyata ma ba alƙur'ani, to wani tasiri zai yi? Shi ko bai karanta alƙur'anin wanda aka saukarwa ne, wanda harshensa da zuciyarsa 100%, wanda aka lissafa da cewa kana khuluquhul qur'an, gabaki ɗayansa ma an ka gan shi ƙur'ani ne wanda yake tafiya a ban ƙasa, to shi yake karantawa. Malam yace ka sawwara irin kyawun da daɗin ƙira'a da yadda za ta yi tasiri a zukatan al'umma. Fal qur'an, yace kaga alqur'ani, law anzalahu Allahu ala jabalin, Allah ya ce da zai saukar da shi akan dutse, la tasadda'a min khashyatillah, da dutsen nan ya rushe saboda tsoron Allah jalla wa ala. Qama annabi sallallahu alaihi wasallam yaqra'u hadhihi al-ayat. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya tashi yana karanta wannan ayoyin. Ka duba munasaba. Can manzala sallallahu alaihi wasallam da ya karantawa Uqbata, Uquba, Utuba, nan kuma da yazo zai karanta, in ka ga munasabar duk abubuwan na ayoyin Alqur'ani, duk wanda ya karanta wannan daga farkonta zuwa ƙarshenta da ya karanta, ya san an zo da wasu maganganu wanda su kansu Laraba sun san a Makka dai ba za a samu, kai a duniya ba za a samu wanda zai zo da irin wannan ba.